Saƙo zuwa ga Nasiru Idris, wanda ake kira da Zakin Atiku. Don Allah bidiyon nan ku yi sharing, ku yi liking, sannan kuma ku yi min tagging ɗinsa domin ya ga wannan saƙo. Saboda na ga ko da wane lokaci kana fitowa kana sukar mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, wanda kuma kai ka san cewar lalle mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya fi mai gidanka amfani a Najeriya. Domin duk mai bibiyan kafafen sada zumunta, abin da ya fito na zahiri na irin kyautatawar da shi Rara yake yi ma talakawa, inda za ka ga Rara wanda ba su da jari ya ɗiba ya ba su jari, sannan wanda ba su da motoci na hawa Rara ya ɗauka ya ba su, waɗanda suke gidan haya Rara ya sayi gidaje ya raba musu. Wannan abin alkhairi ne wanda ya fito ƙuru-ƙuru kuma kowa yana ganinsa, wanda duk hasadarka baka isa ka ɓoye wa'innan abubuwan ba. Amma kai ba mu taɓa ganin mai gidanka ba wanda kake fitowa kullum kana ba shi kariya kuma kake kushe mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, ba mu taɓa gani ya taimaki wani a ƙasar nan tamu Najeriya ba. Ga shi dai shi ɗan siyasa ne, amma shi Rara kowa ya san shi mawaƙi ne na 'yan siyasa. Amma ni na tabbatar irin taimakon da mawaƙin siyasa yake yi Dauda Kahutu Rarara, da a ce kai mai gidanka yana irin wannan taimakon a ƙasar nan tamu Najeriya, to ni na tabbatar da matasa dubbannai sun fita daga talauci, musamman daga nan ɓangaren arewacin Najeriya, tunda shi ɗan arewacin Najeriya ne. Amma ba mu taɓa ganin ya fito ya taimaki wani ba. Sannan kuma shi wanda yake ƙoƙarin ya yi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, kullum kai ne ka fito ka kushe shi, ka fito ka kushe Alhikima, ka kushe Aisha Humaira, kullum aikinka kenan. Ya kamata lalle wannan hasada da kake yi ka barta, domin kamar yadda Hausa suke cewa lalle hasada ga mai rabo taki ne, na gaba kuma ya riga ya yi gaba. Domin yanzu a cikin ƙasar Hausa gabaki ɗaya, idan ka ce mun ma Najeriya wane ne wanda ya fi taimakon matasa, wanda kuma yake gurin kullum ya ga matasa sun samu abin yi, to za mu ce lalle babu kamar mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara. Domin shi kanshi irin taimakon da yake a zahiri muna gani, to ko masu gidansa ba sa yin taimakon da yake a zahiri. Domin kowa ya san Rara duk abin da ya samu ba wai gurin da yake shi ya tara ba, a'a, gurin da yake ya taimaki talakawa masu ƙananan ƙarfi. Amma kai ko mai gidanka ba a taɓa ganin mutum ƙwaya ɗaya wanda yau a zahiri ya taimake shi, ya ɗauki mota ko mashin ko gida ya bashi, babu. Amma kuma kullum wanda yake ƙoƙarin ya yi shi kake fitowa kake hasada kuma kake kushe shi domin ka karya mai gwiwa. To mu kuma muna tare da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara 100%, tunda shi yake taimakon al'umma. Kuma irin wa'innan abin da ku kuke yi ɗan hasada, yanzu ka duba ka ga fitaccen jarumi Aminu J Town a shafin TikTok, lokacin da ya fito wannan kafa ta kafafen sada zumunta, duk wani mutum wanda yake da lalura bai da lafiya, Aminu J Town zai fito ya kafa bidiyonsa ya nema mashi taimako wajen al'umma musulmi. Amma da yake mutanenmu da dama, musamman talakawa wanda ba san abin arziki ba, suka fito suka dinga zagin Aminu J Town, suna sukansa, suna zargin cewa wai in ya samu wannan kuɗin yakan kasa biyu ne, ya riƙe rabi ya ba wannan mara lafiya rabi. A ƙarshe dai ƙiri da muzu mutanenmu suka hana Aminu J Town nema ma talakawa taimakon nan. Sannan kuma waɗanda suka zo suka hana Aminu J Town ya nema ma talakawa taimako, su kuma yanzu ba mu ga sun yi bidiyo suna nema ma talakawa nan taimako ba. To idan ka fahimta, kaga suna so waɗanda suke cikin bala'i su dawoma a cikin bala'i kenan, saboda tsabar hasada da baƙin ciki. Haka ƙasar nan tamu take Najeriya, zaka ga duk wani wanda ya yunƙuro yana ƙoƙarin yin abin alkhairi, to sai ka samu wasu fa daga baya sun fito suna suka shi haka kawai ba dan yayi laifin komai ba. Wanda kuma ya kamata ma a ce an soke su masu laifin, zaka ga irin wa'innan 'yan hasadan ba za su je su soki wa'innan mutanen ba, sai wa'inda ba su cancanta a soke su ba su za ga ana fitowa ana sokar su.